Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Ƙarfe 4 agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniya. Sojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda sama da 150 a Kebbi a wani gumurzu da suka yi wanda mazauna yankin suka kwatanta da nasara mafi girma kan 'yan ta'addan. Wata mummunar ambaliyar ruwa a Agadas da ke jamhuriyar Nijar ta yi mummunar barna. 'Yan tawayen UPC da 3R a jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun isa Bangui a wani shirin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Yau Juma'a ake jimamin cika shekara 30 da kisan kiyashin Srebrenica da ke matsayin rikici mafi muni da nahiyar Turai ta fuskanta. To yanzu kuma ga labaran B da B. Sojin Najeriya masu yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Kebbi sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 150 a wani gumurzu da suka yi a ƙaramar hukumar Danko Wasagu. Kamar yadda za ku ji a rahoton Faruk Muhammad Yabo, mazauna yankin sun bayyana cewa sojin ba su taɓa samun nasara akan 'yan ta'adda irin ta jiya ba.
Kamar yadda muka jiyo daga mazauna yankin, da misalin ƙarfe 4 na asuba zuwa wayewar safiyar yau Juma'a ne sojin da ke samamin 'yan ta'addan suka fara musayar wuta da su daidai ƙauyen Yarbuga ta mazaɓar Waje a ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu, sannan daga bisani jirgin sojin Najeriya ya ƙarasa aikin. Wannan ɗan kasuwa da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce an ƙirga wakin 'yan ta'adda sama da 170.
Shi dai nan tsakanin 'yan buga abin da ya kawo cincina abin da su ƙirga gawa 177.
Kamar yadda muka jiyo daga wata majiya mai tushe, sojin sun samu bayanan sirrin cewa 'yan ta'addan na kan hanyar su ta kai hari ne a Rijau da kuma Mariga na jihar Niger. Kuma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu ya tabbatar da kisan 'yan ta'adda sama da 150.
Sama da 150 yadda ka ji an haɗi har kusa ga iyakanmu da Zamfara, mutane da dama duk inda suka bi gonakinsu, wasu sun hita gona ma suka ga gawawwakin barayi sai da suka ji tsoro suka ta dawa. To jami'an tsaro duk sun ga wurare da dama inda gawawwakin nasu suke, su an nuno mashunan su ga sunan da sauransu. So abu ne wanda ya faru na gaske, babu wani magana.
Masu lura da al'amurra irin su Anas ɗan Nayaba na cewa ai dama bai yiwa 'yan ta'adda su fi ƙarfin soji.
Abin da ya kawo ga matsala nuna jinga da sojoji, a nuna ba su kuɗaɗe. Don shi na kaga harkar nan ba su a ƙari, wallahi in an kaso 24 hours sojojin Najeriya na ƙariya da bandits da a Najeriya son rai ɗaya ne.
Dama yankin ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum da Danko Wasagu hanya ce da 'yan ta'adda ke silalewa zuwa jihar Niger. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To har yanzu muna Najeriya, inda ministan harkokin wajen ƙasar Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya ce ƙasar ta ƙi amincewa da tayin shugaban Amurka na karɓar 'yan ƙasar Venezuela da aka kora daga Amurka. Shi yasa gwamnatin ƙasar ta tsaurara matakan baiwa 'yan Najeriya biza da rage kwanakin shiga Amurka. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channel, inda ya ce Amerika na ƙara matsa lamba ne ga ƙasashen Afirka da lalle su amince da karɓar 'yan ƙasar Venezuela wanda ake korawa daga Amerika, a ciki har da waɗanda suke tsare a gidan yari. Minista Tuggar ya kuma alakanta wannan batu na ƙin karɓar baƙi a matsayin ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Amurka yin barazanar ƙarin harajin kuɗin fito ga ƙasashe mambobin BRICS ko masu alaƙa da su, kamar matsayin tarayyar Najeriya a halin yanzu a wannan ƙungiya. A farkon makon nan da shugaba Trump ya sanar da sanya ƙarin harajin kuɗin fito na kashi 10 daga cikin 100 kan kayayyakin da Najeriya ke kaiwa Amerika. Gwamnatin Donald Trump ta sha alwashin ɗaukar matakin korar baƙi da ba su da takardun zama a Amerika, inda tuntuni aka fara tura ɗaruruwa daga cikinsu wani katafaren gidan yari da ke a El Salvador. Kalaman na Yusuf Tuggar na zuwa ne biyo bayan ganawar da shugaba Trump ya da shugabannin ƙasashen Afirka guda biyar da suka hada da Senegal, Liberia, Mauritania, Guinea-Bissau da kuma Gabon a fadar White House a ranar Laraba.
An gaida Ibrahim Malam Cillo. Shekara guda da kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin cin gashin kan ƙananan hukumomin ƙasar, amma har yanzu gwamnatin shugaba Bola Tinubu bata fara aiwatar da wannan hukunci ba. Bayanai na cewa har yanzu gwamnonin jihohin Najeriya na da iko kan kuɗin ƙananan hukumomin. Kotun kolin ƙasar dai ta yanke wannan hukunci a ranar 11 ga watan Yulin shekarar 2024 da ta gabata. To sai dai ƙananan hukumomin da ake ganin na da muhimmanci wurin taka rawa A samar da ilimi na firamare da lafiya a matakin farko da sauran buƙatu na al'umma na ci gaba da fama da matsaloli sakamakon rashin cikakken iko na cin gashin kai. To bari mu je wato Mali, inda shugaban gwamnatin sojin Mali Janar Assimi Goita ya amince da dokar da ta nemi yayi ta mulki mara wa'adi wadda taron tattauna makomar ƙasar ya gabatar masa. Umar Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
A jiya Alhamis 10 ga wannan watan aka sanar da matakin a cikin wata sanarwa da aka yada shafukan sada zumunta. Da wannan matakin shugaba Goita zai ci gaba da mulki har zuwa shekarar 2030 ba tare da an gudanar da zaɓe a ƙasar ba. Baya ga ayyana shi a matsayin shugaban ƙasa, dokar ta kuma buɗe masa ƙofar ci gaba da mulki iya wa'adin da yake buƙata har sai zaman lahiya ya gama ɗaurewa a faɗin ƙasar. Wannan na daga cikin jerin matakai da sojojin waɗanda suka ƙwace mulki a Mali a shekarar 2021 ke ɗauka domin takaita incin faɗar albarkacin baki da kuma ƙarfafa gwamnatinsu. A watan Maris inda ya gabata, takwaransa na jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani shi ma rattaba hannu akan makamanciyar dokar bayan an rantsar da shi a matsayin shugaban jamhuriya.
A gaida Umar Sani, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya sauka a yammacin jiya Alhamis a Agadas da ke arewacin jamhuriyar ta Nijar ya haddasa gagarumar barna a unguwanni daban-daban. Da dai waɗanda lamarin ya shafa suka yi kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki, kamar yadda wasu daga cikinsu suka shaida mana.
Babu wurin zama, babu hilin gida, kuna ga yadda gida ya shahe, muna tsaye cikin ikon Allah. Eh, mu da yarana guda biyar ne. Ina da yara kuma akwai tsohin mu, akwai duka dai fami ne cikin gida. Ni ina da 'yan marayu na biyar, babu inda za mu shiga, ba mu da shi.
Ban mu da komi, ɗakuna duk sun zube. Babu inda za mu kwanta, babu abin da za mu ci ma, dukka babu shi, ya lalace. Duk ya gira ya lalace, ruwa duk ya narkar da shi.
Wallahi jiya ruwa falke mun ka kwana ba mu kwana ba tunda an ka fara su, da yaran mu da tsohin mu duka gane yanzu gidajen mu duka sun rumje. Wallahi sai gwamnati ta kama mana. Tunda an ka fara su babu hayya, wajen ƙarfe 5 kin nan ne. Babu hayya, babu hayya, inda ruwa za su tsaye ne suke wuri guda, wuri guda. Dole wuri ya cika sai sun ka komo cikin gidaje, duka gidaje babu hayya da babu mafita.
Wasu al'umma a Gadas kenan da ambaliyar ruwa ta shafa. A ƙasar Kamaru, mutum sama da miliyan 7,845 aka tabbatar da sun yi rijista a cikin wata sanarwa da hukumar zaɓen ƙasar ta wallafa ɗauke da rijistar masu zaɓe ta wucin gadi da suka fitar wato a ranar Alhamis da ta gabata. Wannan na zuwa yayin da ya rage watanni 3 a shiga babban zaɓe na shugaban ƙasar. Wannan rijista mai wato ta masu zaɓe dai ta game da binciken kwakwaf na 'yan adawa, inda majalisar kula da tsarin mulkin ƙasar ita ma ta yi nazari a kanta. Gwamnatin shugaba Faure Gnassingbe na Togo ta zargi tafiyar M66 da ingiza zanga-zangar watan Yuni da ta buƙaci shugaban ya yi murabus daga mukaminsa a ƙasar. A wani taron manema labarai na tsakiyar mako, ministan tsaro a ƙasar ya bayyana wannan zargi tare da sanar da ba da umarnin kama mambobin ƙungiyar fararen hula da yanzu haka ke ƙasashen waje. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. A wani gagarumin ci gaba a rikicin da ake fama da shi a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, shugabannin ƙungiyoyin tawaye na UPC da 3R sun koma Bangui, babban birnin ƙasar, a wani ɓangare na shirin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Hakan ya biyo bayan yarjejeniyar kwance ɗamarar ƙungiyoyin 'yan tawayen da ƙasar Chad ta shiga tsakani watanni 3 da suka gabata da nufin shigar da waɗannan mayaƙan cikin tsarin tsaron gwamnatin. Shugaban jamhuriyar Faustin Archange Touadera da kansa ya jagoranci bikin kwance ɗamarar a Bangi a ranar Alhamis a gaban wakilan hukumomin ƙasar Chadi da jami'an diflomasiya da MINUSCA da shugabannin addinai. Komawar waɗannan shugabannin 'yan tawaye zuwa birnin Bangi wani muhimmin mataki ne cikin yarjejeniyar zaman lafiya da tun farko ƙungiyar tarayyar Afirka ta cimma, bayan shafe watanni 18 tana tattauna da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai 14 da kuma gwamnatin Afirka ta Tsakiya. Yarjejeniyar ta yi hasashen shigar da wasu mayaka daga waɗannan ƙungiyoyi cikin jami'an tsaro da nufin kawo ƙarshen tashin hankalin. To sai dai kuma tsarin zaman lafiya baya rasa ƙalubalensa.
Domin kuwa masu fafutuka da waɗannan rikicin ya rutsa da su sun bayyana damuwarsu kan cewar yarjejeniyar na iya yin watsi da adalci da suke buƙata a yi kan laifukan da aka aikata a baya, lamarin da zai iya kawo cikas ga bin kadin abubuwan da aka yi a lokacin rikicin.
An gaida Abida. A rantsar da sabbin shugabannin hukumar zaɓe a Kenya bayan lokacin da aka kwashe ana fama da shari'a dangane da shugabancin daidai lokacin da aka fara tunkarar zaɓen 2027 a ƙasar. An jinkirta naɗin shugabannin hukumar ne bisa shari'a da aka yi kan cancantar waɗanda aka naɗa kan mukaman, a cewar wata babbar kotu da aka shigar da ƙara. Wannan na zuwa yayin da Kenya ke fara wato ƙara fuskantar tarzoma da ke da alaƙa da cin zarafi na 'yan sanda da cin hanci, abin da ya janyo masu zanga-zangar kira ga shugaba William Ruto kada ya sake neman tsayawa takara a wa'adi na gaba. Mataimakiyar babban mai shigar da ƙara na kotun aikata manyan laifuka ta duniya ta ce wasu hujjoji na nuna cewar tabbas an aikata laifukan yaƙi a Darfur, yayin da take ƙarin bayani kan abin da ofishinta ya gano a yaƙin da ya barke a 2023. Nazhat Shameem Khan ta faɗa wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa abu ne mai wahala sanin kalmar da za a yi amfani da ita wurin siffanta irin mawuyacin halin da ake ciki a Darfur da ke ƙasar Sudan. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yau Juma'a ake jimamin cika shekara 30 da kisan kiyashi na Srebrenica da ke matsayin rikici mafi muni da nahiyar Turai ta gani tun bayan yaƙin duniya ƙarƙashin jagorancin Hitler, inda sojin Bosnia suka yi wa musulmi fiye da 8,000 kisan gilla. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Kamar kowace shekara a bana ma an gudanar da addu'o'i tare da jimamin kisan ɗimbin mutanen da sojin na Bosnia suka yi a Srebrenica, inda tun a jiya Alhamis jajiberin cika shekaru 30 ɗimbin mutane suka yi wani tattakin zaman lafiya na kilomita fiye da 100 gabanin isa cibiyar Potocari, wadda aka ware musamman don tunawa da wannan kisan kiyashi. Yayin rikicin kabilanci a Bosnia tsakanin shekarun 1992 zuwa 1995, sojojin na Bosnia ne suka farwa garin Srebrenica tare da kisan musulmi maza ciki har da ƙananan yara fiye da 8,000, duk wada kasancewar yankin ƙarƙashin tsaro da kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu dakaru na Bosniyan ƙarƙashin jagorancin Janar Ratko Mladic su ne suka farwa wannan gari da ke gabashin ƙasar, kuma cikin kwanaki kaɗan suka aikata kisan kiyashin tare da ɓoye gawarwakin cikin wasu manyan kaburbura da suka gina. Ko da yake an yi nasarar gano gangar jikin aƙalla kashi 80 cikin 100 na mutanen.
To yanzu kuma sai Texas, inda shugaban Amurka Donald Trump zai wata ziyara a yau Juma'a domin ganin irin girman barnar da ambaliyar ranar 4 ga watan Yuli wadda ta kashe mutum 120 ta a yankin. Wannan ziyara na zuwa yayin da aka zira ido kan irin matakan da gwamnati ke ɗauka bayan mako guda da afkuwar lamarin, daidai lokacin da dubban masu aikin ceto suka fara yanke tsammanin samun wasu mutane da sauran numfashi. Ana tsammanin shugaba Trump zai yi magana da iyalai na waɗanda abin ya shafa, a cewar fadar White House. Baya ga haka, zai kuma tattauna da shugabannin yankin. Gwamman mayaƙan ƙungiyar PKK da adadinsu ya kai akalla 30 sun ƙona makamansu a yau Juma'a yayin bikin bayyana kawo ƙarshen ƙazamin rikici da ya laƙume rayukan mutane fiye da 40,000 a tsakanin Turkiyya da wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya irin su Iraki da Siriya. Ibrahim Malam Cillo yana ɗauke da ƙarin bayani.
Mayakan na PKK sun yi bikin kona makaman nasu ne a yankin Kurdistan da ke Iraki, watanni 2 bayan da shugabannin ƙungiyar suka sanar da kawo ƙarshen yaƙin da suka shafe gwamman shekaru suna yi da gwamnatin Turkiya. Bikin ajiye makaman ya tabbata da sauyin manufar ƙungiyar ta PKK daga zaɓin tayar da ƙayar baya zuwa neman cimma muradan da suka sa a gaba a siyasance. A shekara ta 1970 ne ƙungiyar ta kafu a ƙarƙashin jagorancin Abdullah Öcalan. A shekara ta 1984 ne kuma ƙungiyar ta ɗauki makamai tare da fara yakar gwamnatin Turkiya da zumar neman kafa ƙasar Kurdawa zalla. Lamarin da cikin gwamman shekaru ya laƙume rayukan mutane fiye da 40,000. Sai dai bayan shafe fiye da shekaru 40 suna gwabza ƙazamar rikici da Turkiya, cikin watan Mayun da ya gabata a wannan shekara ƙungiyar ta PKK ta sanar da cewa ta kawo ƙarshen gwagwarmayar da take yi ɗauke da makamai tare da rungumar siyasa don baiwa Kurdawa kariya. Matakin na PKK dai ya biyo bayan kiran da tsohon shugabanta Abdullah Öcalan ya yi, wanda tun a shekara ta 1999 yake zaman hukuncin ɗaure rai da rai a Turkiya.